Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Sauke idanuwanta Bilkisu ta yi ƙasa, da tsakani da Allah sai dai ya yi fushi da ita, amma ba za ta taɓa gaya mai gaskiya ba. Ka ga Zaid, ka daina saka wa kanka damuwa saboda wannan labarin da na baka, iyakarsa kenan, babu wani, believe me. Tana gama faɗa ta tashi ta yi hanyar waje, tana jin sa yana kiranta amma ta ƙi dawowa, don bata shirya sanar da shi ainihin labarin ba, sai dai peripheral ɗin. Da kuka ta ƙarasa ɗakin, kuka mai tattare da cin rai take yi, don pains da agony da ke zuciyarta ba ta iya riƙewa kanta ita kaɗai. Gashi ba ta son ya san abin da ke damunta, don kar ya gane cewa maganar da ta sanar da shi ba cikakkiya ba ce ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Tana tsaka da kukan ne ta ji ƙarar wayarta, sai ta yi kamar ta share, amma wata zuciyar na bata ta ɗau kiran, sai ta kai dubanta ga wayar. Cikin sauri ta raruma ta ɗaga kiran, ta kara wayar a kunnenta tana mai sakin wani kukan. Yaya Zaid zai fasa min zuciyata da son sanin abin da ni kaina nake kan binnewa tun kafin yanzu. Sai tambayoyi yake min. I can't withstand it. Na gaji. Please yaya, help me out. I'm too young for all these problems. Ta fashe da kuka mai tafe da shashsheƙa, sai yayan nata da ya kira ta don yi mata congrats, saboda jiya wayarta a kashe take. Kowa ya kira sai a ji wayarta a kashe. To yana gwadawa ya ji ya shiga, sai ya saka a speaker don tare da Bilal, Lukman da Zainab matar Jamil ɗin suke. Da fara ma video call ya so yi, sai dai ya canja ra'ayi, ya kira kawai. Jin abin da ta furta, sai ya yi saurin cire wayar a handsfree. Ya tashi daga inda yake zaune, ya yi isolating kansa a waje ta gefen poolside. Cikin natsuwa ya kira sunanta. Kisu, calm down, talk to me and stop crying. Me ya faru? Cikin kuka ta ce da shi, yaya tambaya ta yayi in gaya mai abin da ya faru, and I narrated everything. Bayan na gama ya ce bai yarda ba sai na sanar da shi komai. Yaya, ba zan iya ba. Akwai ugly parts da ba zan iya sanar da shi amma ya natse sai na gaya mai. Yaya, I have to leave him all alone in that room don ba zan iya ci gaba da kallonsa yana cikin pains ɗin da ya shiga ba. But I know by now su Ami sun ba shi haƙuri. Na san zai haƙura in suka yi mai magana. Kai ma in ka mai magana zai janye son sanin labarin. Please yaya, please yaya, help me. Na kasa composing kaina. Tausayinta ne ya kama shi don duk halin ruɗanin da take maganganu. Don duk a halin ruɗani take maganganun. Gashi ba ta da labarin dawowar iyayen nasu, don daga dukkan alamu ba ta san cewa sun kamo hanyar dawowa ba. Daga ita sai Z a ƙasar Germany. Babu wani ɗan uwa ko aboki, dole su yi tolerating juna haɗi da nuna wa junansu kulawa har Allah ya sa Z ya samu lafiya su dawo gida. Baby, kina ji na? Ta amsa da eh, ina jin ka yaya. Sai ya ƙara sassauto da muryar ta yadda za ta ji komai cikin sauƙi. Baby, kin ga su Ami sun kamo hanyar dawowa gida already. Yanzu a ƙasar nan babu kowa na daga ke sai shi, kuma kin san shi ɗin ba lafiya ce da shi ba. Dole ya rinƙa samun kula daga gare ki. Ke kaɗai ya sani, bai san kowa ba, duk wasu lalurorinsa da ɗawainiyarsa sun komo hannunki. Daga jiya har zuwa ƙarshen rayuwar. Kin canza daga abokiyar aiki, maƙwabciyarsa, kin zama matarsa, abokiyar shawararsa, abokiyar rayuwarsa. Nauyi ne ya ƙaru a kanki ba kaɗan ba. Don haka ina so ki concentrating wurin bashi kula, don sai kin bashi isasshiyar kulawa ne zai samu nutsuwa, ya warke yadda ya kamata, ba tare da an sami mishkila ba. Kar ki damu da individual differences da ke tsakanin duk waɗannan, za ku iya mending nasu in har kuka ci gaba da zama tare. Don haka ina so ki sani, in har kika saba mai da rayuwar ƙarya tun yanzu, a kansa zai ginu. In ma na gaskiya ce, duk a haka zai ginu. So I guess Tun yanzu ki sabar masa da faɗin gaskiyar al'amari. Ko da kuwa ba zai mai daɗi ba, gwara ya sani daga gare ki da ya ji daga wani wurin ko outsider. Da fatan kin fahimci maganganu na, baby sister. Kamewa ta yi a zaunen, dama sun tafi ne ba su sanar da ita ba. Yanzu ita ya za ta yi da Z? Yaushe ta gama kula da kanta da har za ta fara kula da Z all alone? Me yasa suka yi mata haka ne? Yanzu ko ba ta tsaya ba suka tafi suka bar ta ita kaɗai? Ta yi nursing kanta sannan ta yi nursing Z, ta ina za ta fara? Duka cikin zuciyarta take waɗannan tunane-tunanen, mantawa ta yi da wayanta na kan layi har sai da ya kuma yin magana. "Kina ji na kuwa, Bilki?" Firgigit ta dawo daga tunaninta. "Eh, na ji yaya, amma yaya, su Umma ba su kyauta min ba. Ta ya zan fara kula da kaina in kula da Z? Ni ma fa convalescent patient ce, ba gama warkewa ne ba. Ina buƙatar kula ta musamman daga wurin wani. Ta ina zan fara? I can't, I just can't do it all alone. Brother, please do something." Sai ya rasa abin faɗa mata. Gashi sai kuka take yi. "Baby, stop panicking, stop crying. Komai zai zo miki a daidai da yardar Allah. All you need to do shine ki nutsu ki studying Z da kyau. Ki san abin da ransa ke so da wanda baya so. Sai ki fara exhibiting, but crying won't solve the problem. Ki nutsu, za ki iya handling komai, baby sis. You have to learn how to start living alone. Dan za ki fara family ɗinki ne. So, bai kamata ki fara da tsoro. Henceforth, be back completely. Dan Dr. Bilkisu Muhammad Suleiman da na sani is a conqueror despite the fact that her title is baby doctor, but she is actually not a baby when it comes to fighting for her goal. She is not a loser. She always win woman. Don haka, ki daina faɗin wai ba za ki iya ba. Sure you can. Kin ji?" Jan hanci dai tana jin ta sami ƙwarin gwiwa. "Na gode yaya, Allah ya saka da alheri. You are special to me. Na gode yaya. Bari in duba shi don ban san su Umma sun." "Shikenan baby sis. Allah ya shige mana gaba." "Amin yaya. Na gode. Sai an jima." Ta kashe wayar haɗi da sauke ajiyar zuciya ta kwanta. Ta kwanta da baya tana kallon sama. Tunanin maganarsu da yayanta take yi, sai ta ga gaskiya ƙarara a zancen nasa. Tabbas dole akan abin da ta ɗora shi zai ginu, don dama namiji da abin da ka sabar mai zai ci gaba da gudanarwa a rayuwarsa. A baya ta yi tunanin jan jikinta daga nasa, ta so ne ta rinƙa guje mai, ko da wani abin ne ya taso sai ta yi sama-sama ta nisance shi. Sai dai yanzu da ta ji babu wanda ke tare da su da zai taimaka mai akan harkokinsa, wanda ya haɗa da su lalurorinsa, kama daga cin abinci, kula da jikinsa, shan maganinsa, hira tare da shi da yadda zai ƙara mai kuzarin farfaɗowa gaba ɗaya. Sai ta ga ya kamata ta rinƙa ɗauke masa waɗannan abubuwan. He have no one to do it. Sai ta ji tausayinsa na tsirga ta. Don haka, huf ta tashi tana duba jakar kayan shafawarta, ta fiddo ƙaramar abin powder, ta buɗe mirror ta ɗan yi touching kwalliyar fuskarta kaɗan don ba ta so ya gane cewa ta yi kuka. Sai ta ɗan shafa lip moisturizer, ta kuma bin jikinta da turare mai sanyin ƙamshi, sannan ta canza kayan jikinta zuwa riga da wando duo pink color, ta ɗaura after dress mai igiyar ɗaurawa black color mai adon duwatsu ƙanana, ta nemi ƙaramin gyale baƙi ta yafa a kanta, takalmin Valentino na mata ta saka mai ɗan tudu kaɗan, sai ta kuma bin jikinta da perfumes kala biyu kacal, sannan ta ɗau wayarta. Za ta fita kenan ta hangi takardar da Ami ta ajiye mata, sai ta koma ta zauna ta ɗau takardar, ta warware tana duba abin da ke ciki cikin nutsuwa. Har ƙarshe ta karanta, wasu kalmomin da Amin ta yi amfani da su sun mata nauyi har take jin kunya ita kaɗai. Most of the things contained in the letter shawarwari ne akan zamanta da Z, haɗi da tunatar da ita matsayinta a wurin Z ɗin. Sai kuma shawarar kar ta yarda wani abu ya shiga tsakaninsu muddin bata gama amfani da kayan da aka saba bata ba. Ta sanar da ita inda ta ɓoye mata su cikin trolley ɗinta ne da ke wardrobe na ɗakin can cikin ma'ajiyar ƙarshe, a nan ta ɓoye mata. Da ta gama karanta wasiƙar sai ta nannaɗe ta nufi wardrobe haɗi da buɗewa ta ajiye fefan a back zip ɗin jakar, sannan ta mayar ta rufe. Ta ɗan ƙara kallon kanta a wayarta, sannan ta nufi hanyar waje. Tunani ne far ranta, don sai yanzu ma ta tuna wai bata sanar da shi matsayinta a gare shi ba. Ko ya zai ɗau maganar, Allah ne ya sani. Da fargaba ta doso ɗakin, tun daga ƙofar ɗakin take kallon sa ya jingina da filo, idanuwansa a buɗe yana kallon gefe ɗaya. So she felt awkward. Abin da ta yi mai bai dace ba. Shi kaɗai ta bari ta yi tafiyarta ba tare da ta tsaya ta saurari damuwarsa ba.
What if he hasn't taken his drug? Me kenan ta yi a matsayinta na matarsa?
Ai wannan babban abin kunya ne a gare ta. Sai dai ta daure ta shiga ɗakin, fuskar ta ɗauke da murmushin ƙarfin hali. She is feeling clumsy already, dan ta san bata kyauta mai ba. Wai ma tukunna me ke damunta ne haka? She get confused easily, kuma duk saboda tunanin Zaid ne. Tsaye ta yi daga tsakiyar ɗakin ta ƙi ƙarasawa, sai ya lura ya kira ta. "Bilkisu, akwai wata matsala ne?" Very calm and gentle ya yi maganar, and so he drove her crazy and insane. Ita dai bata san ya za ta yi da Zaid ba. She doesn't feel comfortable in har ya kira sunanta kai tsaye. Haka kuma gashi yanzu kamar da gangan yake kiran sunan, dan ya ga yana causing mata ita. "A'a, babu wata matsala, dama so nake in san ko ka sha magungunan ka na safe, na ga har 11 a.m. na son gota. Na sha magunguna na safe," Strange ya faɗa a zuciyar shi. So yake ma ya san a wace ƙasa suke, but bata yarda ta ba shi opportunity ba. Hakan ba ƙaramin damuwa ya janyo mai ba. Shiru dai ya mata, yana jiran ya ga iya gudun ruwanta. Jin bai ce komai ba, sai ta ji ta tsargu, don haka ta bar shi a ɗakin ta nufi inda nursing personnel suke. Ta musu kwatancen ɗakinsa, haɗi da tambayar ko an yi serving masa morning drug nasa. Dubawa suka tabbatar mata da cewa ba a bashi ba, don bacci yake yi. Sai ta ji mamaki, wani irin bacci bayan ta san ido biyu ta bar shi, kuma ta dawo ta tarar da shi a jingine, alamar dai ba baccin yayi ba. Maybe he pretended to be asleep don kar a takura shi. Umartar su ta yi akan su zo su bashi, ya farka. Don haka ɗaya cikin su ta bi ta har zuwa ɗakinsa, a inda suka gan shi kwance shiru. Fara harhaɗa magungunan ta yi har ta gama, ta matsa za ta nufe shi don bashi ya sha. Ai Bilkisu bata san lokacin da ta dakatar da ita ba cikin kakkausar murya. "Excuse me, young lady, no need for all the unnecessary care. I just give it to me. I will make sure he take the drugs." Hmm? Babu ko tsillin fara'a kan fuskarta, sai baturiyar nurse ɗin ta mata wani irin kallo, irin kallon "Are you okay at all" ɗin nan ne. "Ke kika kirawo ni sannan kina min wani irin kallo?" Sai dai bata furta ba, ta bar ma kanta, ta yi gaba abinta. Tana tunanin anya yarinyar nan ba ta da matsala a ƙwaƙwalwarta kuwa? Da harara ta raka bayan nurse ɗin kafin ta sake tsaki ba tare da ta san ya kubce mata ba. Kafin ta kai inda ruwan shan maganin yake, ta yi ƙwafa ya fi a ƙirga. Shi dai da ido yake binta. Don shi kam yau ya ga abin mamaki daga gare ta. As smallish as she is, amma ta iya yi wa matar nan rashin kunya. What did she mean? Me wannan action ɗin ke nufi? He had to ask her. Ƙyale ta yi ta gama zuba ruwan, ta matso haɗi da ce mai, "Tashi ka zauna sai ka sha maganin." Bin umarnin maganar ta yi babu musu ko jan magana. Ya zauna, ta miƙo hannunta ta ce mai ya buɗe baki. Buɗewar ya yi, ta zuba mai haɗi da bin maganin da ruwa ya haɗiye. Sannan ta gyara mai pillow, ta mayar da kofin ruwan ta ajiye. Dawowa ta yi ta zauna tana tunanin tambayarsa ko ya yi wanka, amma hakan ta daure ta tambaye shi cikin sanyin murya, "An maka wanka ne?" Sai ya ji abin bambara kwai, don haka ya bi ta da idanuwansa, wanda ya saka ta yin ƙasa da nata idanuwan, tana tsoron kar ya zarge ta akan abin da ba shi ne ba. For a while sai ta ji sautin muryarsa. "A'a, ban yi ba, me ya faru?" Faɗuwar gaba ta ji, sai ta kasa cewa komai har dai ya gaji da shirin ya ce, "Me ya faru ne? Me ya faru? Na ce ban yi ba." Cikin fargaba ta ce, "To dama zan taimaka maka ne in ba za ka damu ba." Da mamaki ya kalle ta ya girgiza kai ya juyar da kansa gefe. Sai ta ji ba daɗi, don haka ta ce mai, "Zaid, taimakon ka zan yi ka yi wankanka. Ga Hakim baya nan, duk sun koma. Please let me help you. Please let me help you don ka sami bacci mai daɗi." Me ya mata yana kallon ta. Ita ba ta son yadda yake kallon ta sam, don haka sai ta ƙasa da fuskar ta gefe. Sai ta kawar da fuskar ta gefe, shi kuma ya ce da ita, "Kina so ki taimake ni saboda kina wa kenan?" Cikin tsoro ta ce, "Zaid, I'm your wife and here Zaid, I'm your wife and I'm here to help you
get bath. Kaga har canja kaya na yi don in kai ka wajen building ɗin nan saboda ka yi saurin farfaɗowa gaba ɗaya. I'm not here to harm you. Daga ni sai kai ne kawai a ƙasar nan. Kuma saboda ina matarka ne yasa aka bar ni tare da kai don in kula da kai. Please Zaid, let's get Up clean. Let's get you clean up don mu fita ka ga waje, kaji. Ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba yayin da take maganar, don sauran kaɗan ta yi fainting masa sakamakon yawan faɗuwar gaba da take ta samu yayin yin magana da shi. Ƙasa ma take kallo don ba za ta iya ci gaba da kallonsa ba. Wani irin kallo yake mata wanda ya sa ta jin akwai idon wani a kanta, sai ta ɗago suka haɗa ido. Ta ga irin kallon da yake binta da shi. Irin kallon nan can only mean one thing. Oh, ya salam, what did she get herself into? Ita da ke son dagewa don kar ta yi ƙasa saboda ta taya shi farfaɗowa, amma yake mata irin wannan kallon haka? Ya za ta yi? Ina za ta kalla ta sami sauƙi? Dama ta sani za a sami matsala, amma wannan kallon da yake mata duk ya fi hargitsa ta da tsorata ta, don ita kaɗai ta san ma'anar kallon. Ci gaba da aika mata da kallon ɗaure jijiyoyin jiki yake yi, sai ta rasa ya za ta mai bayanin ita ma ba da son ranta aka musu auren ba, sai dan dalilai da dama, kuma a yanzu ita ba ta son ya ji abin da zai ɗaga mai hankali ko ya firgita shi, don bai kamata yana ƙoƙarin warkewa ba sannan ta ƙara don kufar da shi ba. Tunowa ta yi da maganganun yayanta na fara ɗabbaka responsibilities ɗin Z a kanta, sannan ta yi resuming wife duties nata ba tare da ɓata lokaci ba. Don kula na musamman yake nema daga wurin makusancinsa, wanda babu wani makusancin da ya fita a yanzu. Dole ko zai ci gaba da yi mata waɗannan murɗaɗɗen kallon sai ta yi abin da zai faranta mai. Z, baka amsa min ba, ka yi shiru. Ƙarfin hali ta yi har ta mai tambayar, sai bai ce mata ƙala ba, ya ci gaba da kallonta. She just hate the way he stare at her. Ba ta jin sauƙi a zuciyarta. Ba ta ƙara sakan ba, ta tashi ta shiga toilet, ta hau neman abubuwan da za ta haɗa mai don ya samu warm bath. Bathing lotion ɗinsa ta harhaɗa, ta yi regulating mai ruwan wankan a right temperature, don har sai da ta nemi bath thermometer ta gwada ruwan wankan, sannan ta shiga haɗo abin gyaran fuska, kama daga shaving cream zuwa liquid face cleaner da su shaving stick, face mask da ake mannawa bayan an gyara fuska saboda ya taimaka wurin smoothing fuskar. Mirror da cucumber paste duk ta haɗa su a cikin ƙaramar tray da ke ɗakin, wanda a ciki ake zuba kayan datti kamar sachet na magunguna da su kwalayen drips. Fitowa ta yi da su, sannan ta koma ta ɗauko warm water a bowl haɗi da ƙaramin towels biyu ta dawo. Ɗarɗar take ji, amma ba za ta iya ci gaba da kallonsa yana son losing appearance ɗinsa ba, kawai saboda yana kan jinya a gadon asibiti. Ko ba komai, ai shi ɗin mai matsayi ne a gare ta, tunda har hukuncin Allah ya sa ta zamo matarsa. Ko kallon ƙwayar idanuwansa ba ta yi ba, ta shiga mixing abin buƙata har ta kammala, sannan ta ce mai cikin tsare gida, "Zan maka gyaran fuska ne kafin ka yi wanka, please cooperate." Binta da ido ya kamar wanda bai da bakin magana sai ido. Haɗa ido ta yi da shi, ko saƙon bata ƙara ba, ta cire nata idanuwan daga nasa, haɗi da cewa, "Let's begin." Bata tsaya jiransa ba, ta hau ɗibar shaving cream na kamfanin aloe vera. Ta zo dab da fuskarsa tana tsoron kar ya dakatar da ita, sai dai ga mamakinta sai ta ga ya ajiye mata fuskar ba yabo ba fallasa. Hannunta na ɓari ta kai kan fuskarsa, wanda ba ita kaɗai ba har shi sai da suka ji electrification da ya haɗe a yayin da hannuwanta ya taɓa fuskarsa. Kasa janye idanuwanta ta yi, sai ta bar shi wuri guda tana kallonsa, yayin da shi ma ita yake kallo. Kallon kallo suka tsaya aika wa juna har suka ɗau lokaci mai tsayi ba tare da sun sani ba. Bata farga ba sai da ta ji sautin muryarsa cikin gajiya ya ce, "Ouch!" A nan ta tuna cewa ta bar hannunta mai ɗauke da cream a kan fuskarsa a wuri ɗaya. Cikin sauri ta cire hannun, bakinta na ɓari, muryarta na kakkarewa, ta shiga ce mai am.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.